Da sani yaron abu da wanda aka da saboda mutanen suke baya duk suna a can baya.
Thomas kallon mu ga dai nan tsakanin Manu da shi da yaron nan mai bala'in ɗaukar duka na kudu, shine mai bakin wando.
Saboda yan damban nan wani ba ba zai ba.
Ga dai damban nan.
Ta ga damban nan tsakanin shagon ɗan yalo da malam shagon garkuwa.
Thomas kallon mu shine shagon ɗan yelo, shi ma akwai ɗaukar duka daga ɓangaren kudu.
Gaishe ka shagon ɗan yalo.
Ta
Bari ma sa agogo minti 2. Ga damban nan shagon ɗan yalo da shi da Manu Musa.
la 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 la.
Na ji kayi wata roƙo ina can a zaune. Wai ka je gidansa wai bai tashi daga bacci ba.
To Manu dai ya saba dukan ƙasa, wallahi Manu ƙasa yake duka, Manu dai akwai wayo.
Yanzu kuma ka sake biyo shi da faru ko kana bin shi bashi ne?
La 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 la.
Da na je gidan shi ai ka san ya saba da ɗawainiya ta, shi ya sa nake zuwa, ba kowa yake zuwa gidan shi ba.
Ka gani ko? Wallahi Manu ya canja dambe, Manu ƙasa yake duka haƙarƙari.
Saboda haka in kana ra'ayina ina ra'ayinka, ya saba da ɗawainiya ta ne kuma baya fushi in na je inda yake.
Yawwa sai fiye wuta guda ɗaya. Ga dai damban nan.
Yawa shi yasa nake taka in je inda yake, ba sai ya ban kuɗi ba. Saboda haka wani abun yana kai ni, ba sai ya ban kuɗi ba. A saurara in faɗi ɗaurin auren mai gida.
Ka gani? Wallahi Manu ƙasa kawai ke duka.
Ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, akwai ɗaurin aure a gidan Alhaji Musa Yobe wanda za a yi kamar haka: ƙarfe 11 na rana za a ɗaura auren a gidan Musa Yobe, Rimin Kebe, makarantar Fako.
Manu akwai hikima da dabara a wannan hikima ta damban Manu. To ga dai damban nan.
In dai ka je makarantar Fako daga ɓangaren gabas za ka hangi gidan Musa Yobe.
Wannan fa ya dage fa. Wallahi ya faffasa wa Manu baki ba.
Muhammad Bashir Ciyaman gare ka.
La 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 la.
To mai unguwar Safiya ya saka daina zuwa gidansa, ya daina bayarwa ne. A Tudun Murtala, junction ɗin Tudun Murtala ta uku ce za a tafi gidan uku.
Ga dai damban nan an koma.
Allahu akbar, kaji maza.
To kai ba da kai.
To Tibo da gaske ne?
Ga dai damban nan.
Wala Tibo za ka ɗauka wannan rigimar ba.
Ya roɗe.
Wannan sai manyan arna.
Ya hagu ya roɗe.
Ta uku ta shagon ɗan yalo.
Ga dai damban nan.
Ga tambar nan tsakanin shagon ɗan yalo.
Wannan yaron kwanan nan ya fito shagon ɗan yalo, akwai da naci wallahi.
Mani shagon tura uban nan kai. Ku dawo da Allah a sallami shagon ɗan yalo. Shagon ɗan yalo na dambe, kawo shagon ɗan yalo. Sakari sai an daure. Tura uban nan kai. Bari ja da ba shagon ɗan yalo. Bari ja da baya, bai fi ƙarfinka ba. Yaro ne kai, shi ma yaro ne, buga ku motsa ku mutu. Yaro ne shi, kai ma yaro ne.
To shi ma ya fara dukan ƙasa ba.
Yaro ne shi, kai ma yaro ne, tsaya ku mutu.
Ga dai damban nan.
Wallahi tsaya ku mutu, shagon ɗan yalo. Tsaya ka mutu. Tsaya ku mutu. Wura uban nan kai, dare su zaburo kai kallo. Na nesa zaburo kai kallo.
Ga dai damban nan.
Ta.
Wai wai wai.
Na nesa zaburo kai kallo. Kadara ka shirya. Kidayar suka shirya. Yanzu za mu raba waɗannan maturbi dubu da ba da bakin mana na jini.
To ya faffasa Manu baki wallahi.
Wallahi yanzu ka fara motsawa Manu. Ko dosawa kafin ka tafi can.
La to Manu fa ya sama wallahi Manu haƙarƙari yake temas.
Ya uban nan kai, gaishe ka Manu. Gaishe ka taka lafiya. Subhanallahi. Shagon ɗan yalo daure.
Haka ni ko?
Mai tsoron ya faɗi ba shi kudinta.
Wallahi gashi nan.
Namiji ne shi, kai ma namiji ne shagon ɗan yalo. Namiji ne kai, shi ma namiji ne.
Gashi nan dai. La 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 la, na ga farin wani abu ya tsalle, Allah sa ba haƙori ba ne.
Gaishe ka shagon ɗan yalo. Baya gudu shagon.
To ga dai damban nan.
Baya gudu shagon ɗan yalo.
To Manu fa ya samu a fuska wallahi.
Na ga dogon sharif ya laɓe ɗan fatan fa. Na ga dogon sharif ya laɓe. Gaishe ka shagon ɗan yalo. To busa a sha ruwa a dawo. Busa.
Hai sun yi mugun dambe wallahi.
Kura a ya zamu ya haka.
To Kadara, Kadara ya sumar da shi.
Ba ni sai da ba da halaka kaddara. Ba ni sai da kai, ba ni sai da halaka.
To ga damban nan tsakanin Bagon Alkansila da shagon Basiru. Wa wannan dambare sai an tashi.
A shagon Basiru.
Ayya.
Shagon Basiru. Yawa Ali Kansila. Babu Ali Kansila.
Ga dai damban nan.
Ali Kansila. To, wannan damben na gida ne. Wannan damben na gida ne.
Ga dai damban nan.
To, damben gida ne. A ƙwarai.
Ga dai damban nan.
A wannan damben na gida ne.
Ga dai damban nan shagon Basiru.
Tsakanin shagon.
Ayya.
To, shagon Basiru. Da shi da.
Ga dai damban nan. Komai zai iya faruwa.
Ga dai damban nan.
Kai kuma ka dinga kana karɓa, ba wai ka dinga samun na kwanan gidan kaza.
La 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 la. Allah ya kiyaye.
Na san tafiya kake yi.
Ta.
Ba tsaya kai ba ka kallon dambe. Sai dai kawai karɓi kuɗin ka tafi can ka je ka likimo. Yau ba. Eh. Kwanan gidan kaza. Ka san ita kaza ta kwanta. In ta kwanci ta ƙara kwanci sai ta ƙara buɗe. Ba ni sai da kai, ba ni ba da araka kaddara. Ba ni sai da kai, ba ni ba da araka kaddara. Wancan ma ya faɗi, wancan ma ya faɗi. Da haka wanda kaga ya rage ai Allah nake son shi.
Ga dai damban nan.
Sarki ya mai waƙa. In babban ya kai ga sarki dole zai mai waƙa. Tattare ya yi gwaninta. Gare ka baba.
A yi shirin fama da maza fage. Da ɗan mutan kawo.
Ga nan dai Bahagon Alkansila. Wala cuwa suke da shi da Shagon Sama'ila. Ta.
Na manu da
Ga dai damban nan. La ilaha illallah, ya riƙe shi ba. Ta. Ga dai damban nan. Ayya. Ya kora Shagon Sama'ila waje.
Ana manu da misa hannunka baka wuta.
Ga dai damban nan.
Kawo jiki
Ha. Ayya! An bige Shagon Sama'ila kai. Shagon Sama'ila kana shan kisa a gidan nan kamar ba gobe. Ga dai damban nan. Ayya! Ya kora Shagon Sama'ila waje.
Ana manu da misa hannunka baka wuta.
Ga dai damban nan.
Kawo jiki
Ha. Ayya! An bige Shagon Sama'ila kai. Shagon Sama'ila kana shan kisa a gidan nan kamar ba gobe.
Ya ɓale ɗan gero bai sani kai ne ba. Faraga kare kare. Godiya ni ka da solo aikin da ka kasa ne ga da na nika aiki. Kana da martaba tara a wajen maza. Ba ka talaka uban ba da ba ki da da ka samu Musa ban da ta je ba. Ko ya zo ka bari ka da su wuta. Godiya na ka haɗa solo baba na jin Maryama. Waziri na gode. Mai sai da magani na gargajiya sani. Mai sai da magani.